والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu daman sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Sa'ad bin Abi Waqqas da ke unguwar Kesala a nan garin Misau, a yammacin yau Talata, 5 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 10, miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2024. Muna ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Haqqul Wadihul Mubin fi sharhi Tauhid al-Anbiya'i wal Mursalin, littafin Sheikh al-Allama Abdurrahman bin Nasir al-Sa'di. Kamar yadda aka sani, littafi ne da malamin ya ɗauki wani fasali daga cikin littafin al'imam Ibn al-Qayyim, littafinsa Alkafiyatu Shafiya, wato kasidar Nuniya, littafinsa na kasidarsa wacce ta shahara da sunan Nuniya. Wannan fasali a cikinsa al'imam Ibn al-Qayyim ya yi bayanin tauhidin annabawa da manzanni, wanda ya saba ma tauhidin 'yan bid'a, 'yan Jahamiyya da Mu'tazila da Asha'ira, Maturidiyya da sauran wato ƙungiyoyi waɗanda suka karkace a wannan babi, a babin tauhidi. Idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata mun fara karatu inda al'imam Ibn al-Qayyim ya fara ambaton siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Shi kuma al'allama Ibn Sa'adi shi kuma ya yi sharhin waɗannan baituka da suka ƙunshi wato siffofi na Allah Maɗaukakin sarki. A karatunmu da ya gabata mun ga sunan Allah Alhayyu da kuma sunayen da ake danganta su ga Allah irin murid, almuridu, da alqadiru da almutakallim, da kuma birrahma da sauransu. To, don haka yau kuma za mu tashi daga kan inda al'imam Ibn al-Qayyim ya yi bayanin wasu sunaye na Allah Maɗaukakin sarki, inda ya ce huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa batinun, hiya arba'un biwazani, ma qablahu shay'un kadha ma ba'dahu shay'un, ta'ala Allahu dhus sultani, ma fawqahu shay'un kadha ma dunahu shay'un, wa dha tafsiru dhil burhani, fanzur ila tafsirihi bitadabburin وتبصر وتعقل لمعاني, وانظر إلى ما فيه من أنواع معرفة لخالقنا العظيم الشان. الإمام ابن القيم أنبتي waɗannan baituka guda biyar waɗanda suka ƙunshi bayanin wasu manyan siffofin Allah, sunayen Allah Maɗaukakin sarki guda huɗu, waɗanda suke nuni zuwa ga ihaɗar Allah Maɗaukakin sarki da dukkanin komai. Shi ne ya ce huwa awwalun, Allah shi ne al'awwal na farko, huwa akhirun kuma shi ne al'akhir na ƙarshe, huwa zahirun kuma shi ne al-zahir wanda yake maɗaukaki, huwa batinun kuma shine wanda yake batin, wato a ƙasa. Hiya arba'un bi wazani, ya ce sunaye ne guda huɗu bi wazani yadda suka zo a cikin wato wannan baiti. Sunaye ne guda huɗu ya haɗa su gaba ɗaya cikin baiti guda, suka zo a cikin wannan mizani na baiti. To baitika da suke biye da wannan baiti na farko bayanin ma'anonin sunayen ne. Waɗannan sunaye guda huɗu, al'awwalu, al'akhiru, da al-zahiru, da al-batinu, waɗannan sunaye guda huɗu sunaye ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta kansa da su, ya kira kansa da su. Huwal awwalu wal zahiru wal batinu wal zahiru wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Waɗannan sunaye suna nuni zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ya yi ihaɗa da kowa da komai duka, ta ɓangaren zamani da ta ɓangaren wuri, ta ɓangaren zamani da ɓangaren wuri, ta ɓangaren zamani ko ta ɓangaren wuri. Shine sunaye da suke waɗannan sunaye al'awwalu da al'akhir. Al'awwalu da al'akhir waɗannan sunaye ne da suke nuni zuwa ga ihaɗar Allah madaukakin sarki ga komai ta ɓangaren zamani. Sai kuma az-zahiru da al-batin, su kuma sunaye ne da suke nuni zuwa ga ihaɗar Allah madaukakin sarki ta ɓangaren wurare. To ga nan bayanin ma'anonin waɗannan sunaye guda huɗu. Yace ma qablahu shay'un kaza ma ba'dahu. Ma qablahu shay'un shine wanda kafinsa babu wani abu, kafinsa babu wani abu. Wannan shine ma'anan sunansa al-awwal. Sunansa al-awwal ma'anansa shine wato shine al-awwalul ladhi laysa qablahu shay, shine ya ce ma qablahu shay, wato kafinsa babu wani abu, babu wani abu da ya rigayi Allah madaukakin sarki, babu wani abu da ya kasance kafinsa. Kaza ma ba'dahu, hakan nan kuma ma ba'dahu shay'un, hakan nan bayansa babu wani abu. Wannan shine ma'anan sunansa al-akhir. Al-akhir, Allah shine na ƙarshe wanda ma ba'dahu shay'un, a bayansa babu wani abu. Wannan ihada ne ta ɓangaren wato zamani, babu wanda ya rigayi Allah, sa'annan kuma babu wanda zai zama na ƙarshe a bayansa. Ma ba'dahu shay'un, babu wani abu da zai kasance a bayansa, wato a ƙarshe. Ta'ala Allah, Allah Maɗaukaki ko Allah ya ɗaukaka, zus sultani, ma'abocin mulki. Allah shi yake da mulki da iko akan komai. Ma fawqahu shay'un, kuma babu wani abu a sama da shi. Wannan shine ma'anan sunansa az-zahir. Az-zahiru shine allazi laysa fawqahu shay, shine wanda babu komai a sama da shi. Shine ma'anan az-zahir. Kaza ma dunahu shay, hakan nan kuma babu wani abu ta ƙasa da shi, dunahu ta ƙasa da shi. Wannan shine ma'anan sunansa shine ma'anan sunansa al-batin. Al-batin alladhi laysa dunahu shay, ƙasa da shi babu komai. Ma'ana Allah madaukakin sarki yayi ihada, ya kewaye dukkanin halitta, babu wani wanda yake sama da shi, babu wanda yake ƙasa da shi, babu wanda yake kafinsa, babu wanda yake bayansa.
Waɗannan sunaye guda biyu, az-zahiru da al-batin, su suke nuni zuwa ga ihadar Allah madaukakin sarki, al-ihata ta al-makaniya, ihada ta ɓangaren wuri. Don haka ma dunahu shay, babu komai ƙasa da shi. Yace wa za tafsiri dhil burhani, wa za wannan shine tafsiru dhil burhani, tafsirin ma'abocin hujja. Ma'abocin hujja shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya zo da al-burhan, ya zo da al-qur'ani, ya zo da gaskiya da hujjoji a kanta. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara waɗannan sunaye guda huɗu a hadisi a faɗinsa: antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay, wa antal batinu falaysa dunaka shay. Kamar yadda zai zo cikin sharhin Ibnu Sa'adi, ya ce fanzur ila tafsirihi, ya ce to ka duba, kai dubi zuwa ga tafsirinsa, tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi tadabburin, ta hanyar tadabburi, mana ka tsaya kai nazari, kai tadabburin ma'anoni, waɗannan ma'anoni na waɗannan sunaye guda huɗu. Wa tabassuri, kuma kai nazari na basira, wato tare da ilimi, kai nazari cikin ma'anonin waɗannan sunaye guda huɗu kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin ma'anansu. To kai nazari cikin su ta hanyar amfani da basira, wato ilimi, wa ta'aqqulin lima'ani, tare da kuma ta'aqquli, amfani da hankali wajen wato kallo da nazari cikin waɗannan ma'anoni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bai ma waɗannan sunaye guda huɗu. Ma'ana a nan al-Imam Ibn al-Qayyim yana kira ne gare mu cewa mu tsaya mu yi nazarin waɗannan sunaye, mu kalli ma'anonin da suke cikinsu, mu yi nazarin waɗannan ma'anoni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Lallai a nan za mu fahimci, za mu san Allah Maɗaukakin sarki, za mu san girmansa da ɗaukakarsa da ihaƙarsa, ma'ana kasancewarsa, wato Allah Maɗaukakin sarki ya kewaye komai, yana sane da komai, babu wani abu da yake fita daga ikon Allah da mulkin Allah da ilimin Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce, wanzur ila ma fihi min anwa'i ma'rifatin li khaliqina al-azim shani. Yace wanzur, kuma ka tsaya ka duba, ka yi nazari, ila ma fihi min anwa'i ma'rifatin, zuwa ga abin da ke cikin wannan tafsiri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min anwa'i ma'rifatin, na nau'o'in ilmummuka. Ma'ana akwai nau'o'i na ilimi na sanin Allah Maɗaukakin sarki. Ilimin sanin Allah shine ma'rifat, shi yasa ya ce anwa'i ma'rifatin li khaliqina, sanin Allah mahaliccinmu, al'azimi sha'ani, Allah mahaliccinmu wanda yake da girman sha'ani. Al'amarin Allah madaukakin sarki mai girma ne, sha'aninsa mai girma ne. Nan yake umurtan mu da mu yi nazari cikin waɗannan ma'anoni, mu yi nazari cikin wannan tafsiri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ga waɗannan sunaye guda uku. Lallai za mu samu ilimin sanin Allah Maɗaukakin sarki, za mu san girman Allah da ɗaukakarsa idan muka tsaya muka yi tadabburi, muka yi tabassuri, muka yi ta'aqquli cikin ma'anonin waɗannan sunaye guda uku. Waɗannan su ne waɗannan baituka da suka ƙunshi bayanin waɗannan sunayen Allah Maɗaukakin sarki guda uku, wato al'awwal wal akhir wal zahir da al-batin. Shine malam yana sharhin waɗannan baituka sai ya ce, ai hadha tafsir li hadhihi al-asma'i al-arba'ati al-mubarakati qad fassaraha bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi qawli anta al-awwal falaysa qablaka shay, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay, wa anta al-batin falaysa dunaka shay. Ma'ana tun inda shi al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce wa za tafsiru dhil burhani, wa za tafsiru dhil burhani, ma'ana wannan shine tafsirin ma'abocin hujja, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka bashi hujja, hujjar gaskiya ko hujja akan gaskiya. To shine sai ya ce ai hadha tafsir, wannan tafsiri, za innan ai ismul ishara ne, shine ma'anansa hadha, za ismul ishara ne, ha'un ɗin nan littanbihi, akan kawo ta ne don faɗakarwa. To sai ce hadha tafsir, wannan tafsiri, li hadhihi al-asma'i al-arba'ati, ga waɗannan sunaye guda huɗu, al-mubarakati, waɗanda suke masu albarka, fassaraha bihi an-nabi sallallahu alaihi wa sallama bi qawlihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara waɗannan sunaye guda huɗu bihi da wannan tafsiri wanda ya gabata a cikin baiti, wanda shine wanda al-Imam Ibn Qayyim ya ambata inda ya ce huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa batin, hiya arba'un bi wazani. Sai ya fassara da cewa ma qablahu shay'un kaza ma ba'dahu shay'un ta'ala lahu dhus sultani, ma fawqahu shay'un kaza ma dunahu shay'un. To waɗannan ko wannan tafsiri shine dai tafsirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara waɗannan sunaye guda huɗu da wannan tafsiri. Shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce antal awwal, ya Allah kai ne na farko, na farko, falaysa qablaka shay'un, babu komai kafin ka. Allah shine al-awwal, shine na farko wanda babu wani wanda ya rigaye shi. Ma'ana abin nufi a nan shine Allah Maɗaukakin sarki ya kasance shine, ya kasance tun fil azal. Yawa, tun fil azal. Hatta a Hausa ma haka ake faɗi. Tun fil azal. Ma'ana in kana so ka nuna abu ƙadim ne, ya daɗe, ko tun farko yadda lamari yake sai ka ce tun fil azal. To dukkan lamari, gaba ɗayan lamari, Allah madaukakin sarki shine na farkon da wato kafinsa ba komai. Afwan, kafinsa babu wani abu. Babu komai ma'ana babu wani abu. Don haka Allah shine na farko. Allah bai gushe ba, lam yazal, bai gushe ba. Allah yana nan tun fil azal. Yau babu wani yanayi da aka zo aka samu cewa babu Allah daga baya ne ya samu. A'a, Allah madaukakin sarki yana ne. Shine al-awwal wanda laysa qablahu shay. Wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay. Kuma kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay, bayan ka babu wani. Ma'ana Allah madaukakin sarki la yazalu, ba zai gushe ba a gaba. Yawa, idan an ce al-awwal ana maganan baya ne, a farko Allah shine al-awwal. To haka a gaba ma Allah shine al-akhiru, shine na ƙarshe wanda laysa ba'dahu shay, ba za a samu wani abu a bayansa. Wa anta adh-dhahiru, kuma kai ne maɗaukaki, falaysa fawqaka shay, babu wani abu a sama da kai, babu wani abu sama da kai. Don haka Allah madaukakin sarki maɗaukaki ne, Allah ya ɗaukaka, babu wani abu a sama da shi, babu komai yana Yana ƙasa da Allah madaukakin sarki ne. Allah shine maɗaukaki a saman dukkan kowa da komai. Yace wa antal batinu falaysa dunaka shay. Kuma antal batin, kuma kai ne ya Allah, kai ne al batin, wato wanda yake yayi ihada ta ƙasa. Falaysa dunaka shay, ƙasa da kai babu wani abu. Yawa, don haka kamar yadda yake ta sama babu wani abu da shi, babu wani abu a sama da shi, to haka ta ƙasa babu wani abu ƙasa da Allah Maɗaukakin sarki. Ila akhir hadith, har ƙarshen hadisi. Yace fa fassara kullu ismin bi ma'anahu al-azim. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara kowane suna daga cikin waɗannan sunaye guda huɗu, ya fassara shi bi ma'anahu al-azim, da ma'anansa mai girma. Wa nafa anhu ma yadadduhu wa yunafihi, kuma ya kore abin da yake kishiyantarsa, wa yunafihi, kuma yake kore shi. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta da farko. Menene kishiyan sa a wannan sifa? Shine a samu wani abu kafin sa. To sai annabi sai ya kore, ya ce falaisa qablaka shay. Annabi sai ya kore. Haka a ƙarshe ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore, ya ce falaisa ba'daka shay. Haka a sama ma annabi ya kore, ya ce falaisa fawqaka shay, sama da kai ba komai. Haka a ƙasa ma. Shine wa nafa anhu, ya kore ma Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore ma Allah madaukakin sarki dukkan abin da ya zadduhu wa yunafi, duk abin da yake zai kishiyance shi. Don haka Allah madaukakin sarki shi kadai ne a cikin awwaliyarsa, shi kadai ne a cikin akhiriyarsa, shi kadai ne a cikin zahiriyarsa, shi kadai ne a cikin batiniyarsa. Allah ba shi da abokin tarayya a cikin waɗannan siffofinsa, siffofi nasa guda huɗu. Kuma babu wani abu da zai kore waɗannan siffofi nasa guda huɗu. Sai ya ce fatadabbar hadhihi al-ma'ani al-jalila, ya ce ka lura da waɗannan ma'anoni masu girma, ka yi tadabburi a cikin su, ka lura da su. Addallatu ala tafarrudir rabbil azim bil kamal al-mutlaq, wato waɗannan ma'anoni waɗanda suke nuni ala tafarrudir rabbil azim, waɗanda suke nuni zuwa ga kaɗaituwar Ubangiji al'azim mai girma, kaɗaituwarsa bil kamalil mutlaqi, da kamala ta kowace fiska, kamala a sake. Allah madaukakin sarki shine ya siffanta da cikakkiyar kamala ta kowace fiska. Allah madaukakin sarki ya siffanta da kamala. Allah madaukakin sarki mai kamala ne a zatinsa, mai kamala ne a siffofinsa, mai kamala ne a ayyukansa, mai kamala ne ta kowace fiska, mai kamala ne a ɗaiɗaikun kowace sifa tasa, kamar yadda yake mai kamala ne a cikin sunayensa, cikin kowane sunansa Allah madaukakin sarki mai kamala ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kaɗaita da kamala. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa da waɗannan sunaye waɗanda suke nuni zuwa ga girman Allah da kamalarsa ta kowace fiska. Wal ihatatil mutlaqa az-zamaniyya fi qawlihi al-awwal wal akhir, wal makaniyya fi az-zahir wal batin. Kuma waɗannan ma'anoni suna nuni zuwa ga kaɗaituwar Allah Maɗaukakin sarki da ihaƙa, wato shine kewaye komai. Allah Maɗaukakin sarki ya kewaye komai. Al-mutlaqa, al-ihatatul mutlaqa, wato sakakkiyar ihata, ma'ana ta kowace fiska a sake. Allah Maɗaukakin sarki wato ya yi ihada da dukkanin halittunsa. Allah ya yi ihada da su ta kowace fiska, ya yi ihada da su Ta wajen iliminsa yana sane da su, ya yi haɗa da su, wato a ganinsa yana ganin su, ya yi haɗa da su a jinsa yana jinsu, babu wani abu da yake ɓuya gare shi. To hakan nan ya yi haɗa da su a zamaniya, ta zamani. Hatta a zamani Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya yi ihaɗa da bayi. Fi ƙaulihi, a faɗinsa a waɗannan sunaye, al'awwal wal akhir. Al'awwal, Allah shine na farko, na farkon da babu wani abu kafinsa. Wal akhir kuma shine na ƙarshe wanda babu wani abu a bayansa. Waɗannan sunaye guda biyu suna nuni zuwa ga ihaɗar Allah Maɗaukakin sarki sakakkiya ta ɓangaren zamani. Wato a ɓangaren zamani babu wanda ya rigayi Allah Maɗaukakin sarki, haka kuma babu wanda ta ƙarshe babu wanda zai kasance a bayansa. Don haka Allah ya kewaye kowa da komai, ya kewaye halitta gaba ɗaya ɓangaren zamani. Wal makaniya, hakan nan Allah ya yi ihaɗa da bayi, ya yi ihaɗa da halitta almakaniya, ihaɗa wato kewayewa ta ɓangaren wuri. Haka a wuri Allah madaukakin sarki wato ya kewaye bayi a cikin sunayensa na az-zahiru da al-batin. Don haka az-zahiru shine maɗaukaki wanda babu wani abu a sama da shi. Haka al-batin shine Allah madaukakin sarki shine wanda yake na ƙasa wanda babu wani abu a ƙasa da shi. Waɗannan sunaye guda biyu suna nuni zuwa ga ihaɗar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya kewaye kowa da komai. Allah ya kewaye kowa da komai. Kuma kamar yadda aka sani, waɗannan sunayen Allah ne waɗanda suke ƙunshe da siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ga nan bayanin ma'anoninsu ga tafsirinsu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a haka za mu fahimta, mu tabbatar da su a haka. Yaya Allah Maɗaukakin sarki ya yi haɗa da ta wuri sama da ƙasa, wannan kaifiyar ba mu sani ba, Allah ne ya sani. Sai dai za mu tabbatar da shi da waɗannan ma'anoni ga Allah Maɗaukakin sarki tare da kore mumathalatil makhluqi, wato ba ihada ce irin ta abin halitta ba, ba ihada ce irin ta halitta ba. Waɗannan sunaye su ne suke tabbatar da kasancewar Allah Maɗaukakin sarki lam yazal wala yazalu. Allah Maɗaukakin sarki bai gushe ba, shine na farko. In an ce na farko, ba ana nufin cewa akwai wani lokaci wanda babu Allah sai aka samu Allah Maɗaukakin sarki ya zama shine na farko ba. A'a, asali Allah Maɗaukakin sarki shine farko. Farko, lam yazal, bai gushe ba. Yau shine abin da malaman ilmul kalam suke kira, suke cewa alqadim. Alqadim suke amfani da wannan suna na alqadim, suna nufin wannan awwaliyya ne, suna nufin wannan suna na al'awwal. To asali wannan suna na al'awwal shine sunan Allah da yake cikin sunayen Allah al-husna, suke cikin suna, wannan suna ke cikin sunayen Allah al-asma'ul husna. Amma al-qadim baya daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki. Wannan shi dai ana amfani da shi ne a babin al-ikhbar anillah. Ana amfani da shi ne a babin ba da labari game da Allah madaukakin sarki. Sai qadim. Amma asali ba daga cikin sunayen Allah al-asma'ul husna. Saboda ka'ida suna baya suna da aka yi amfani da shi ma Allah madaukakin sarki ba zai kasance cikin al-asma'ul husna ba sai idan ya zo cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zamo ma'anarsa ma'ana ce ta kamala, babu tawaya a cikinta, babu tawaya a cikinta. Amma in mun duba wannan suna na alƙadim, Za mu ga akwai tawaya a cikinsa, don saboda shi alƙadim yakan zo ne da ma'anar kawai abin da babu wanda ya rigaye shi, abin da tsoho ne za a iya samun wani wanda ya rigaye shi, shine ma'ana alƙadim. An ce alƙadim shine wato tsoho. Saboda haka dai wannan suna baya daga cikin sunayen Allah, al-asma'ul husna. Sai dai su waɗanda suke magana da irin wannan yare, to in an zo yin magana da su za a iya amfani da wannan suna ɗin a ce abin da kuke nufi, in sun ce alƙadim suna nufin Allah, za a yi amfani da shi a haka. Za a ɗauke shi a babin al-ikhbaru anillah. Ina ji a baya can a karatunmu na qawaidul asma'il husna mun karanta wannan babi, har ma ina ji Ibn al-Qayyim ya yi mana misali da wannan suna na al-qadim. Saboda haka waɗannan sunaye suna nuni zuwa ga ihadar Allah madaukakin sarki ga dukkanin halittu gaba ɗaya, kowa da komai Allah ya yi ihada da su. Saboda haka sai mu tabbatar da waɗannan siffofi da suke cikin waɗannan sunaye. Akwai siffar awwaliyya a cikin sunansa al-awwal, akwai siffar akhiriyya a cikin sunansa al-akhir, akwai siffar az-zahiriyya cikin sunansa az-zahir, hakan nan al-batiniyya. To shine malami ci gaba da bayanin waɗannan sunaye, ya ce fal awwalu, sunan Allah na al-awwal yadullu ala anna kulla ma siwahu hadithun ba'da an lam yakun. Ma'anar wannan suna ko wannan suna yana nuni zuwa ga cewa anna kulla ma siwahu, lalle duk wani abu wanda ba Allah ba, duk abin da ba Allah ba, hadithun fararre ne, hadithun fararre ne, duk abin da ba Allah ba fararre ne, ba'da an lam yakun, bayan da babu shi. Duk abin da ba Allah ba fararren abu ne wanda da babu shi, daga baya aka same shi, daga baya ya faru aka samar da shi. Yace wa yujibu lil abdi an yalhaza fadla rabbih fi kulli ni'matin diniyyatin aw dunyawiyya, idh as-sababu wal musabbibu minhu ta'ala, ko idh as-sababu wal musabbabu minhu ta'ala. Yace kuma wannan suna, bayan mun fahimci cewa duk wani abu wanda ba Allah ba fararre ne, da babu shi, daga baya aka same shi. To ya ce wannan ma'ana yujibu lil abd, zai gadar ma bawa, yujibu zai sa ma bawa ya san cewa, zai sa dole bawa an yalhaza fadla rabbih, ya kalli wato ya lura da falalan ubangijinsa, zai sa ya lura da falalan ubangijinsa, ya kalli falalan ubangijinsa a kansa, fi kulli ni'matin, akan kowace ni'ima diniyatin, sawa'un ni'ima ce ta addini, ni'imar imani da musulunci da shiriya, au duniyawiyya, ko kuma ni'ima ce ta duniya, ni'imar arziki da 'ya'ya da lafiya da sauran ni'imomi na duniya. Duk wata ni'ima da Allah madaukakin sarki ya yi ma bawa, to gaba ɗaya wannan ni'ima ɗin daga Allah madaukakin sarki take. Daga Allah madaukakin sarki take. Saboda me? Saboda hadisa ce, fararriya ce bayan da babu ita. Waye ya samar da ita? Wanda ya samar da ita shine al-awwal, shine Allah madaukakin sarki na farko, shine ya samar da komai. Saboda haka wannan zai sa mutum ya lura da falalan ubangijinsa, yayi kallo zuwa ga falalan ubangijinsa a kansa da ni'imomi da ya yi masa, sawa'un ni'ima ce ta addini, ta imani da shiriya da musulunci, ko kuma ni'ima ce ta duniya. Idh sababu wal musabbab minhu ta'ala, saboda da sababin da abun da sababin ya haifar duka minhu ta'ala, daga Allah madaukakin sarki yake. Da duk abin da ya zama shine sababin samun wannan ni'ima, da kuma ita ni'imar kanta, To duka gaba ɗaya daga Allah Maɗaukakin sarki suke. Saboda haka da wannan bawa zai san lallai ashe Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa ni'ima. Saboda Allah Maɗaukakin sarki shi ya samar da kowa da komai, tunda Allah shine al'awwal. Duk wani abu da ka gani ko duk wani abu da ka sani wanda ba Allah ba, to daga baya ya zo. Don haka kenan duk wata ni'ima da ka samu, to lallai daga Allah Maɗaukakin sarki take. Lallai ashe falalar Allah Maɗaukakin sarki mai girma ce a kanmu. In muka san wannan, za mu gode ma Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce wal akhiru, sunan Allah al akhiru yadullu ala annahu huwal ghayatu was samadu alladhi tasmudu ilayhi al makhluqat bi ta'alluhiha wa raghabatiha wa rahabatiha wa jami'i matalibiha. Wannan suna na Allah madaukakin sarki al-akhir, Allah shine na ƙarshe, yadullu ala annahu huwal ghaya, yana nuni zuwa ga cewa Allah madaukakin sarki shine al-ghaya, shine wato babbar manufa da ake nufa zuwa gare ta. Allah shine kololuwa, shine gaya. Duk wani abu da bawa yake da shi na manufa game da wani abu, to gayan manufofinsa gaba ɗaya Allah madaukakin sarki shine ƙarshe. Mana baka da wani abu da zaka samu in wato bayan Allah madaukakin sarki. To shine ya ce huwal ghaya, Allah madaukakin sarki shine wato wannan yana nuni zuwa ga cewa Allah shine ghaya, shine kololuwar abun nufi. Was-samadu kuma shine as-samad, wanda bayi suke nufansa, wato shine samadin bayi, shine wurin nufatar bayi. Bayi ga Allah madaukakin sarki suke nufata. Shine ya ce allazi tasmudu ilaihi al-makhluqat, wanda dukkanin bayi, dukkanin halittu suke nufansa. Wato Allah shine gaya, shine wanda bayi gaba ɗaya suke nufansa, bi ta'alluhiha, wajen ibadar ta. Dukkanin al-makhluqat, dukkanin bayi gaba ɗaya, dukkanin halitta gaba ɗaya Allah suke nufa wajen ibadansu. Ibadar da suke ma Allah madaukakin sarki ta ta'alluh, wato karkatan zuciya zuwa ga wanda suke so, wanda zukatan suke so, suke karkata zuwa gare shi, suke komawa zuwa gare shi, shine Allah madaukakin sarki, shine as-samad. Wa raghabatiha, da kuma wajen kwaɗayin su waɗannan halittu gaba ɗaya, halittu mutane ne da aljanu da dabbobi da hadda aljamadat, dukansu suna nufan Allah Maɗaukakin sarki, suna bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki shi ya san irin bautan da sauran halittu suke yi masa. To sa'an nan kuma suna kwaɗayin wato alkhairi a wurin Allah Maɗaukakin sarki, suna fatan rahamarsa, suna kwaɗayin rahamarsa. Wa rahabatiha, da kuma tsoronsu ga Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki suke nufa wajen samuwar abin tsoro. Idan suna tsoron abu, Allah suke komawa gare shi. Idan suna fatan alheri da rahama da fatan samun arziki da duk abin da suke buƙata suke kwaɗayinsa, to Allah suke nufa. To haka kuma abin ƙi, abin da suke ƙi, abin da suke tsoro, suke tsoronsa, to Allah madaukakin sarki suke nufa a cikin wato tsoronsu. Wa jami'i matalibiha, da ma dukkanin bukatunsu, duk wani abu da suke buƙata Allah madaukakin sarki suke nufa, Allah suke nema a wurinsa, Allah suke komawa gare shi. Saboda haka Allah madaukakin sarki shine gaya, shine ƙarshe, shine ƙololuwa, shine as-samadu, shine as-samad, wanda bayi suke nufansa dan neman biyan bukatunsu. Saboda haka wannan shine ma'anan cewa shine al-akhiru alladhi laysa ba'dahu shay, shine na ƙarshen da Babu wani a bayansa. Haka babu wani wata gaya daban wacce ta wuce Allah Maɗaukakin sarki. Allah shine ƙarshe, shine ƙololuwa. Don haka bayi gare shi ya kamata mu koma cikin buƙatunmu da abin da muke kwaɗayi, da abin da muke tsoro, da abin da muke nema, da kuma ibadarmu. Wajen son Allah Maɗaukakin sarki, ibadan zukata, son Allah da tsoronsa da raja'i, fatan rahamarsa, da sauran wato ayyuka na ta'alluh na ibada ga Allah Maɗaukakin sarki. Yace wa zahiru, kuma Allah Maɗaukakin sarki shine az-zahir, shine maɗaukaki, mabayyani, maɗaukaki. Yawwa, asali an fi sanin cewa in an ce az-zahir bayyananne, to ai abu yana ana kiransa da az-zahir ne idan ya zama ya bayyana a sama, ya ɗaukaka, shine az-zahir, wanda ya ɗaukaka a sama ta yadda ana ganinsa, ya zama a sama yake. To wannan shine az-zahir, wanda ya bayyana ya ɗaukaka. To Allah madaukakin sarki shine az-zahir, wanda yake maɗaukaki, wanda babu wani sama da shi. Wannan suna ya dullu ala azamati sifatihi wa mihlali kulli shay'in inda azamatihi min zawatin wa sifatin wa ala uluwihi. Yace wannan suna na az-zahir, wato wanda yake maɗaukaki, ya dullu ala azamati sifatihi, yana nuni zuwa ga girman siffofin Allah madaukakin sarki. Siffofin Allah masu girma ne. Wa mihlali kulli shay'in inda azamatihi, sa'annan kuma da ƙarewan komai a wurin girman Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana idan an kwatanta girman Allah Maɗaukakin sarki da sauran abubuwa, to za a ga cewa kamar su ba komai ba ne. Za su yi izmihilal, za su yankwane, su ƙare, su zama kamar babu su. Ma'ana in an auna girmansu da girman Allah Maɗaukakin sarki, girmansu ba komai ba ne a wajen girman Allah Maɗaukakin sarki. Min zawatin wa sifatin, sawa'un wato zawat ne, wato zatuttuka ne, zati abu ne mai gangar jiki, wa sifatin ko kuma siffofi ne. Duk wani zati girmansa, duk wani zati mai girma, girmansa ba komai ba ne a wajen girman Allah Maɗaukakin sarki. Haka duk wata sifa mai girma, da girmanta ba komai bace, ba komai ba ne a wajen girman sifar Allah da siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka wannan suna yana nuni zuwa ga girman Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki shine mai girma. Wa ala uluwihi, kuma wannan suna yana nuni zuwa ga ɗaukakar Allah Maɗaukakin sarki. Yana nuni zuwa ga ɗaukakar Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falaisa fawqaka shay, babu wani abu a sama da kai. Babu wani abu sama da kai. Yace wal batinu, sunan Allah al batin kuma yadullu ala tila'ihi ala sara'ir wad dama'ir wal khabaya wal khafaya wa daqa'iqil ashiya'i. Wato wannan suna yadullu yana nuni ala tila'ihi, yana nuni zuwa ga sanin Allah Maɗaukakin sarki ala sara'iri, ga abin da yake sirri, abin da yake na sirri ne. Duk wani sirri, mana duk wani ɓoyayyen abu wanda yake a ɓoye ba a fili yake ba, to Allah Maɗaukakin sarki yana ittila'insa, mana Allah yana sane da shi, Allah yana ganinsa. Wadda da abin da wato da zukata, Allah madaukakin sarki yana ittila'i ga zukatan bayi. Duk abin da ke cikin zukata Allah madaukakin sarki yana sane da su. Wal khabaya, da abubuwa da suke boyayyu, duk abin da yake boyayye, wal khafaya, da dukkan abubuwan da suka ɓuya ake ɓoye su, Duka waɗannan, duk wani abu da yake koyayye, to Allah madaukakin sarki ya tsari'u alaihi, Allah madaukakin sarki yana sane da shi, Allah yana ganin sa, Allah yana sane da shi, yana jin sa, yana yayi ihata da shi, yana ittila'i gare shi. Wa daqa'iqil ashiya'i, da ƙananan abubuwa, komin dikkar abu, komin kasancewansa daƙiƙ, wato ɗan ƙanƙani matuƙa, siriri ɗan ƙarami matuƙa. Misali yanzu a ce ka ɗauko tsaba, ka niƙa shi ya zama gari, ya zama daƙiƙ. To a ce ka ɗauki ƙwaya ɗaya na garin nan, ƙwaya ɗaya na garin nan. To hatta irin abubuwan da ƙanƙantansu ya kai wato ƙwaya na gari, ƙwaya na gari, to Allah madaukakin sarki yana sane da shi. Shine daqa'iqul ashiya, abubuwa waɗanda suke sun kai, wato waɗanda suke sun kai matuƙa wajen dukka, wato ƙanƙanta. Yawa. Yace kama ya dullu ala kamali qurbihi wa dunuwihi, kuma kamar yadda wannan suna yake nuni zuwa ga kamali qurbihi, yake nuni zuwa ga cikan kusacin Allah Maɗaukakin sarki, wa dunuwi, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana kusa da bayi, Allah Maɗaukakin sarki yana kusa da komai. Saboda haka yana daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin sarki, Allah alƙaribu ne. Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta kansa da wannan siffa a wurare daban-daban. Kai hatta Allah Maɗaukakin sarki ya fi kusa da halitta fiye da halittan kanta. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya fi kusa da bawa fiye da wato abu mafi kusaci da shi, wato wannan jijiya wanda a ciki ransa yake. Allah Maɗaukakin sarki qaribun ne, yana kusa da bayi. Wa dunuwi, hakan nan sifarsa ta addunu, duka siffofi ne guda biyu waɗanda suke nuni zuwa kusacin Allah Maɗaukakin sarki da bayi. Kuma wannan sifa ɗin Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta da kamalarta ce, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya zama laisa dunahu shay, babu wani abu ƙasa da shi, saboda kusacin Allah Maɗaukakin sarki da komai. Malam sai ya ce wala yatanafa zahiru wal batin, wato sunansa na az-zahir da al-batin ba sa cin karo da juna, ɗaya baya kore ɗaya. Wani zai ce a to an ce Allah az-zahir ne, maɗaukaki ne wanda babu komai sama da shi, kuma an zo an ce a lokaci guda kuma an ce shine al-batin wanda babu komai dunahu ƙasa da shi. To a mutum in ya auna da tunani na halitta, da tunani na kallon halitta, zai ga kamar akwai munafati, kamar akwai kore juna a tsakani. Ya za a ce yana sama yana ƙasa? To wannan idan mutum ya yi wannan tunanin, to ya yi tunani ne zuwa ga nazarinsa, zuwa ga halitta, zuwa ga halitta. Abin da ya sani ne a halitta, ya ga cewa ba zai ga abu a sama kuma a ƙasa ba. To wannan ya yi ƙiyasi ne a tunaninsa. Amma Allah Maɗaukakin sarki laysa kamithlihi shay'un, ya ce li anna Allah laysa kamithlihi shay'un fi kullin nu'uti. Allah Maɗaukakin sarki laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu da yake irinsa, fi kullin nu'uti, cikin dukkanin siffofinsa. Saboda haka kar mu yi zaton cewa akwai bambanci ko kuma akwai kore juna tsakanin sunansa na az-zahiru da al-batin. Sunan az-zahira tabbatar da ɗaukakarsa, babu kowa, ba komai sama da shi. Al-batin kuma yana tabbatar da cewa babu komai ƙasa da Allah Maɗaukakin sarki. Babu Babu abin da zai kawo iskali a tunani. Saboda me? Saboda ai in mun duba hatta a cikin halitta, hatta a cikin halitta akwai abin da zai nuna mana haka. Ko akwai misali da malamai suke ambata wajen tabbatar da siffan alƙurbu lillahi ta'ala da siffar addunu. Malamai suke cewa ya tabbata cewa Allah madaukakin sarki ya siffanta da siffar kusaci da dunu, wato siffar kasancewarsa yana kusaci da komai ta yadda babu wani abu dunahu. Asali ba mu san kaifiyar tabbatar ma Allah wannan sifa ta albatin ba, ko albatiniya, wannan sifa da take cikin sunansa albatin. To amma ai tabbatar da ɗaukaka da kusaci ba wani abu ne wanda yake zai ɗaure kai ba, saboda idan mun yi nazari cikin halitta za mu ga akwai haka. Saboda yau ka duba wata, wata yana can sama amma haskensa yana kusa da kai, yana ko'ina. To sai ya zama idan mutum zai fahimci cewa ashe cikin halitta ma akwai abin da za a iya zai yana can sama amma a siffanta shi yana tare da mutane a ƙasa. Wannan a halitta ma kenan, to ina kuma ga Ubangijinka Allah mai girma wanda ya siffanta da kamala mai iko akan komai. Saboda Laraba sun kasance suna cewa sirna wal qamara ma'ana, mun yi tafiya wata yana tare da mu, alhali watan yana can nesa da su, Allah ne san can sama, wata yana can sama da su, amma kuma sai su ce mun yi tafiya wata yana tare da mu, yana tare da mu, saboda yana tare da su, yana kusa da su, da haskensa yana haskaka musu. Saboda haka ashe a cikin halitta ma za mu iya samun waɗansu abubuwa da suke nuni zuwa ga wannan. Saboda haka waɗannan sunaye guda huɗu su ne sunaye waɗanda suke nuni zuwa ga ihaɗar Allah Maɗaukakin sarki ga dukkanin halittunsa da dukkanin bayansa. Malam ya ci gaba da cewa wa huwa al-aliyyu, wa huwa al-aliyyu fa kullu anwa'il ulu lahu fa thabitatun bila nukrani. Malam al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo mana wani suna daban kuma bayan waɗanda suka gabata, shine sunan Allah al-Aliyyu. Yana daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki shine al-Ali. Ko kamar yadda Allah ya ce a ƙarshen ayar Ayatul Kursi, Allah ya ce wa huwa al-aliyyul azim, wa huwa al-aliyyul azim. Haka daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki al-Ali. Allah shine maɗaukaki. Yace fa kullu anwa'il uluwi lahu, dukkanin nau'o'in uluwi nasa ne, ko yana da dukkanin nau'o'in uluwi. Allah madaukakin sarki ya siffanta da dukkanin nau'o'in uluwi. Yace fa sabitatun, tabbatattu ne lahu ga Allah madaukakin sarki. Haka fa kullu anwa'il uluwi lahu fa sabita, ko fa sabitatun lahu, wato dukkanin nau'o'in uluwi sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ma'ana Allah madaukakin sarki maɗaukaki ne ta kowace fiska, bila nukurani, ba tare da inkari ba. Ma'ana sun tabbata ga Allah madaukakin sarki ba tare da inkari. Malam ya ce fil qur'ani min asma'ihi al-husna al-aliyyul a'la, ya ce ya zo a cikin alqur'ani daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki al-husna, mafiya kyau, akwai al-aliyyu maɗaukaki, al'a'la mafi ɗaukaka.
Yace wa zalika dalun ala anna jami'a ma'ani al-uluwi thabitatun lillahi min kulli wajhi. Yace wannan yana nuni zuwa ga cewa lallai dukkanin ma'anonin al'ulu, ɗaukaka, thabitatun lillahi, tabbatattu ne ga Allah madaukakin sarki, min kulli wajhin, ta kowace fiska. Mana Allah maɗaukaki ne ta kowace fiska. Falahu uluwu zati, Allah yana da ɗaukakan zati, zatinsa maɗaukakiya ce a saman komai. Fa innahu fawqal makhluqati, saboda Allah madaukakin sarki yana saman halittu gaba ɗaya, saboda mafi ɗaukaka cikin halittu shine al'arshi. To Allah madaukakin sarki yana fawqal arsh, saman al'arshi. Wa 'alal arshi stawa, Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka a saman al'arshi. Istawa, ma'anan istawa shine ai ala wartafa'a, ala ya ɗaukaka, wartafa'a ya ɗagu a saman al'arshi. To wannan uluwin ɗaukakan zati wato sabitun lillahi ta'ala, tabbatacce ne ga Allah madaukakin sarki. Zatin Allah a ina take? Tana saman dukkan komai da kowa, tana saman dukkan halittu gaba ɗaya, tana saman al'arshin Allah madaukakin sarki. Al'arshi kuma shine ƙarshen halittu gaba ɗaya ta sama. Walahu uluwul qadari, sa'annan kuma Allah madaukakin sarki yana da uluwul qadar, wato ɗaukakan matsayi, matsayi ƙadar, wato siffofin Allah madaukakin sarki, kamalarsa maɗaukaki ne. Ai uluwu sifatihi wa azamatiha, ma'anan uluwul qadar shine uluwu sifatihi, ɗaukakar siffofinsa, siffofinsa maɗaukaka ne, wa azamatiha, da kuma girmansu, ma'ana siffofinsa masu girma ne kuma sun ɗaukaka. Allah Maɗaukakin sarki yana da siffofi maɗaukaka kuma siffofin nan masu girma ne. Fala yumathiluhu sifatu makhluqin, babu siffar wani makhluki, wani abin halitta da yake daidai da siffar Allah Maɗaukakin sarki, saboda girmanta da ɗaukakarta da kamalarta. Saɓanin siffofin abin halitta, siffofinsu siffofi ne na tawaya, siffofi ne waɗanda suke gwargwadon girmansu, gwargwadon matsayinsu. Siffofi ne kuma makaskanta in ka auna da ɗaukakar Allah Maɗaukakin sarki. Bal la yaqdiru al-khala'iq kulluhum an yuhitu bi ba'd ma'ani sifatin wahidatin min sifatihi. Kai hasali ma ba al-khala'iq, halittu gaba ɗaya ba za su iya dukkansu, al-khala'iq kulluhum, halittu gaba ɗayansu ba za su iya ihata da sashe na ma'anonin siffar Allah guda ɗaya ba, saboda girman siffar Allah Maɗaukakin sarki da ɗaukaka. Wato inda za ka tara halittu gaba ɗayansu ba za su iya wato ihata, su iya sanin ma'anonin ko sashe na ma'anonin siffar Allah Maɗaukakin sarki, na siffa ɗaya na Allah Maɗaukakin sarki ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, qala ta'ala, Allah ya ce, wala yuhituna bihi ilma, mana ba za su iya kewaye Allah Maɗaukakin sarki da sani ba, ba za su iya sanin Allah su yi ihata da saninsa ba. Wa bidhalika yu'lamu annahu laysa kamithlihi shay'un fi kulli nu'utihi. Da wannan ya zama cewa za a san cewa annahu laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu wanda yake tamkar Allah Maɗaukakin sarki, kamar Allah Maɗaukakin sarki, fi kulli nu'utihi, cikin dukkanin siffofinsa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana da wannan nau'i na uluwi, shi da uluwul qadar, shine ɗaukakan siffofinsa da girmansu. A nan za mu taƙaita Abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, ya amfanar da mu da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ilimi a kansa, ya mana afuwa.